Nazarta Hausa Novels.
Din kashi na 9.
Barkanku da zuwa tashar Nazarta TV. Idan wannan shine zuwanku na farko, please ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawan sauti domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Kai kawo a harabar school ɗin, kowa na abin da yake gaban shi. Shigowa motar su zai ta yi cikin harabar school ɗin, babu wanda ya lura da ita don kowa harkar gaban shi yake, kuma babu wanda ya kawo ma ran shi.
Yanzu ku za mu ɗora ne kamar haka.
Kuma babu wanda ya kawo ma ran shi ita, don tuni sun yi concluding ta bar makarantar, kunya ba za ta bari ta zo ba. Duba da duk kin ranakun wancan week ɗin bata zo ba. Bala, ka yi abin da zai jawo hankalin jama'a a kanmu, ta faɗa hankalinta na kan wayar hannunta da take daddannawa. Satar kallonta yayi ta miro kafin ya ce, "An gama, madam." Kamar kam yadda ta buƙata hakan yayi, da wani irin gudu mai tada ƙura ya ƙarasa parking space ɗin, wanda hakan ya ja hankali mafi akasar mutanen da ke harabar school ɗin. Kowannen su dakatawa yayi da abin da yake, ya maido hankalin shi kacokan akan motar, kowanne da tunanin da ke mashi kai kawo a zuciya. Murmushi ta ganin duk ta ja ra'ayin mutane, hakan ya sa ta ba Bala umarnin ya fita ya buɗe mata ƙofa. Babu musu ya fita, a cikin zuciyar shi yana nema mata shiryar Allah. Cire shirt ɗin fuskar ta yi tare da after dress ɗin jikinta, sannan ta ciro bubble gum ta jefa a baki. Tun fitowar Bala mutane suka shiga tsantsar mamaki don sun gane shi sosai. Shine direban Zee. Wow! Ta gama ɓoye-ɓoyen kenan. Tambayoyin da mutanen harabar suka yi kenan a zuciyoyinsu yayin da duk aka kafe motar da ido ana son ganin fitowarta. Kamar kam ta san cike suke da ɗokin ganinta, don sai da ta mula ta sha iska, sannan ta zuro kafar dama mai ɗauke da heels mai shegen tsini, sannan ta biyo ta a baya cikin wani irin salon motion. Duk sakin baki suka yi suna kallonta. Sanye take cikin royal blue T-shirt mai guntun hannu, sai baƙin straight skirt mai tsaga a baya wanda ya taimaka wajen bayyana fararen kafafunta. A gaban rigar, daidai gefen saman bobs ɗinta na hagu, aka yi wani logo mai kyau da ɗaukar ido mai ɗauke da zanen crown. Zagaye da logo ɗin kuma aka rubuta "Born to Rule". A bayan rigar kuma aka rubuta "The Mood Queen". Buɗe shirt ɗinta ta yi, sannan ta ƙomama fuskarta tana tauna cingam ɗin bakinta a hankali, sannan ta amshi handbag ɗinta daga hannun Bala da ya fito mata da ita, ta sagala a hannu, sannan ta fara tafiya cikin takunta na sabon salon, don wannan salon ya fi wanda ta saba zuwa da shi. Duk binta da kallo aka yi baki sake ganin salon da ta zo da shi school ɗin yau. Babu wanda ya taɓa tunanin hakan daga gare ta, don duk a tunaninsu ba za ta iya haɗa ido da kowa ba don kunya, amma sai gashi ta shayar da su ruwan mamaki ganin iskancin ta ma gaba ya ci, ga sunan da ta yi printing a rigarta wanda ya kamata su dinga amfani da shi wajen tsokanarta. Alamun sunan ya yi mata kuma ba zai ɓata mata rai ba kenan. Babu wanda ya yi yunkurin tanka mata sai raka ta da kallo da suka yi, kowannen su ɗauke da yanayi mabambanta. A class suka haɗe da suruki waɗanda ba su san ta iso ba ma. Wara idanu suka yi suna ganin ta, duk suka je suka rungume ta cike da murna, inda suka zamo 'yan kallo ga mutanen class ɗin. Nan suka fara tambayar ta ya ta baro Spain ɗin kamar yadda suka tsara za su yi ranar da suka je gidansu. Cikin shan kamshi take amsawa da alhamdulillah sun dawo, su ma kuma gift ɗinsu na can na jiransu. Shigowar lecturer class ɗin ya sa duk aka nutsu, kowanne ya nemi mazauni ya zauna, aka shiga gabatar musu da darasin. Sai wajajen 10:30 suka fito daga lecture ɗin, kai tsaye cafeteria suka nufa. Duk inda suka gifta sai an dinga satar kallon su, musamman ma Zee da labarin iskancin da ta zo da shi ya karaɗe su kuɗin. Snacks kawai suka saya da drink, sannan suka wuce wajen zaman su as usual da ke bayan class ɗin. "Wow baby, amma kin yi yaƙa fa," in ji Sumi. Ɗan karkaɗa manyan idanunta ta yi ta ce, "Haba." Amsawa ta yi da, "Na rantse kin ga kau yadda ake binki da ice." Murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba sai shan drinks ɗin hannunta da ta yi. Ba dole ba, ai abin ne ya zo masu a bazata, ba su yi expecting haka daga gare ta ba. Gaskiya wannan salon yayi, injinur ta mata jinjina. Bar 'yan iska, ba dai takamar su iskanci ba, zan gwada musu na dame suna shanye a wannan harkar. Kaɗan ma suka gani, wallahi ba isa a maida ni laughing stock ba. Sai dai na maida mutum wallahi. Ta ƙarashe tana crossing ɗin ƙafafunta. Ai kam dai babe, gashi yanzu duk cika baki da iyayen sun kasa maki komai. Dama duk cika baki ne, in ji Diya. To dama me suke iyawa? Nan gani nan bari wallahi. Duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha, kuma a sannu za mu koyawa duk mai kawo mana wargi a harkar mu. Mu ba ma shiga harkar wani, haka zalika duk wanda ya shiga harkar mu ba za mu Ƙyale shi ba, in ji Ruki. Wai waye gayan nan ne? In ji Zee tana kallon su. Wa ma ya san shi? Ni dai ban taɓa ganin shi ba sai ranar da ya jefar miki da gele, sai kuma ranar da ya jefa ki a taɓo, in ji Diya. Tsaki ta ja don kalmar ya jefa ta a taɓo ɗin ya ba ta haushi. Hakan ya sa ta juya ga sauran ta ce, waye shi? Waye baban shi? Kuma me yake takama da shi da har zai shiga gona ta? Ta faɗa a gadarance. Gaskiya babu wanda ya san waye shi a cikinmu, tunda mu ma ba saninsa muka yi ba, amma fa da alamu ɗan manya ne. Idan aka yi duba da yanayin gogewar fatar shi da mood of tafiyar shi, sai in ga kamar ɗan manya ne, in ji Nur. Ni kuma sai in ga kamar ba kowa bane duba da yanayin dressing ɗin shi. Yes, yana da kyau da fata mai kyau, amma hakan ba yana nufin ɗan manya bane. Dan akwai ƙabilun da zaki ga suna da kyau sosai da gogewar fata ba dan arzikinsu ba, sai dan haka Allah ya halicce su. Gashi yana da behaving somehow, ni sai in ga kamar he is not normal, in ji Sumi. Well, babu ruwana da normalness ɗinsa ko rashin normal ɗin shi, kamar yadda babu ruwana da arziki da rashin shi. Kawai abin da na sani shi ya yi crossing limits ɗina, kuma ba zan bar shi ba, ta faɗa tana karkaɗa ƙafarta da ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Gaskiya ne, don ƙyale shi kamar buɗe wata kafa ce ta raini a gare mu. Ya kamata mu ɗauki mataki gaskiya, in ji Nur. Ina ne department ɗin shi? In ji Zee. Bana ce ba, amma ina yawan ganin shi a bayan office ɗin business admin. He is always lonely is there. Ka gan shi yana karatu ko ka gan shi zaune shiru, in ji Diya. Kin tabbata? In ji Zee. Very sure, Diya ta bata amsa. Mu je, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Duk miƙewa sauran suka yi su ma, kowace ta rataye jakarta suka nufi inda Diya ɗin ta ce. Cikin sa'a kan suka hango shi zaune a wajen shi, shi kaɗai. Littafi a hannun shi yana duba. Sanye yake cikin farar shirt mai layi layin baki, sai bakin jeans trouser da baƙaƙen takalma. Sumar kan shi a ɗan tuje as usual, wanda hakan na faruwa ne ta dalilin yawan hargitsa shi da yake yi da yatsun hannun shi. Duk bayan lokaci lokaci hankalin shi kacokan na kan littafin hannun shi yana nazari. Shi yasa bai ma lura da ƙarasowar su wajen shi ba. Fit ya ji an fisge littafin daga hannun shi, hakan ya sa shi saurin ɗagowa don ganin waye. A cikin manyan idanun oily eyes ɗin shi suka sauka, wanda hakan sai da ya sa ta jin wani yar a jikinta. Da ɗaɗɗaya ya fara bin su da kallo kafin ya miƙe tsaye yana ci gaba da kallon su ba tare da ya ce komai ba. Kai a tunaninka kana iya shiga gonar mu ka tafi scot free? Inji Nur tana watsa mishi harara. Bai ce komai ba sai idanu da ya kafa mata, wanda hakan ya sa kauda nata saboda tsananin kaifin su. Kai ka san ko wace ce wannan a gabanka kuwa? In ji Sumi tana nuna Zee da ke kallon shi still ta ki magantuwa. Mai da kallon shi yayi akan Zee ɗin da Sumi ta nuna, still bai ce komai ba. To bari ka ji, sunanta Zainab Faruk ɗan Faranshi. Diya ɗaya tilo ga shahararren mutumin nan ɗan Faranshi. Duk faɗin school ɗin nan babu mai arzikin su, kowa shayinta yake a school ɗin nan. Shine zaka rasa abin da zaka yi mata sai jefa ta a taɓo, in ji Sumi tana girgiza. Ɗauke idanun shi yayi daga kan Zee ya kalli Sumi ya ce, ni ban jefa ta ba, faɗawa ta ya faɗa cikin cool voice ɗin shi. Sai a sannan Zee ta motsa ta hanyar zaburo mashi ta ce, ni na faɗa zaka ce? Kawai haka nan zan faɗa cikin datti saboda gani sabuwar kamu ko? Ta ƙarasa a tsawace. Saurin ja da baya yana doɗe kunnuwan shi yana cewa, oh, kin ga kin fara kuma ko? Ya faɗa yana yamutsa fuska. Kakata ta ce in gaya miki bana son tsawa, kuma ta ce ai laifinki ne. Da baki yi min tsawa ba, da ban sake ki ba, ya faɗa yana ɗan turo baki. Ina ruwana da abin da kakarka can ta faɗa, kuma tun farko wa ya kawo ka hanya ta da har ka bangaje ni? Ta faɗa a tsananin fusace. Ga yadda ta shirya so ta yi da sun zo ta fara ɗauke shi da mari kamar yadda ta saba, sai dai tana zuwa ta ji ta kasa haka. Haka kawai wata zuciya ke raɗa mata fuskar shi ba a yi ta don duka ba. Oh, ni ban biyo hanyar ki ba, ke ce kika faɗo min a hanyata. Na yi ƙoƙarin kauce miki kika bangaje ni, 'cause you are too clumsy. Ware idanunta ta ce, what? Ni kake cewa I'm clumsy? Dan ɓata fuska yayi sannan ya ce, then why kika faɗo min? Na yi ƙoƙarin taimakon ki, kika yi min tsawa, bayan na riga na gaya miki tsawa na tsorata mutum, kuma idan mutum ya tsorata adrenaline hormones ɗin shi. Adrenaline hormones ɗin ƙaniya? Ina ruwana da shi? Kai ka san wannan, ni ban san shi ba. Shin ka san ina iya sawa a kulle duk family ɗinku? Har da kaka? Ya tambaya yana ɗan waro idanu. Har da jika ma zan iya sawa a ɗaure.
Duka family ɗinku har igiya ta yi rara, kuma babu wanda ya isa ya amshe ku, ta faɗa tana nuna shi da yatsa. Ai ni da kaka ce kawai, babu sauran wasu, ya faɗa hankalin shi kwance. Sosai abin ya ƙara tunzura ta, ganin yana son maida ta wata 13 14. Kuma ma ai laifinki ne, daga taimako sai ki yi min tsawa, kuma na faɗa miki zai iya cutar da ki, ko ya sa muryarki ta shaƙe, ko ya ja miki sore throat. Ruki da tun ɗazu ke ta faman danne dariyarta ta ce, "Malam, maimakon ka bata haƙuri, har kana da bakin faɗa tana faɗa." In bata haƙuri? Ya tambaya yana maido kallon shi akan Ruki ɗin. Eh mana, ko baka san tana iya sawa sojoji da 'yan sanda su kama ka ba? Ta faɗa cikin sigar tsoratarwa. Dan wara idanu ya ce, "To ni me na yi? Na farko ka yaga mata gele ka jefar, na biyu kuma ka jefa ta a taɓo." Ɓata rai ya ce, "Ai gelenta ya sakalo min bracelet ɗina, kuma na yi na yi in cire ya ƙi, shi yasa na ja." "To waye ce ka ja? Ka san tsadar gyalen? At least sai ka yi magana a cire maka." Dan tsuke baki yayi ce, "Ni ban san gyalenta ne ba, ai gani na yayi kama da irin abin tatar mu." Dariya da suke ƙoƙarin dannewa tun ɗazu ya kubce musu, suka shiga yi banda Zi da ta cika taifam. "Wai wannan wani irin wulakanci ne Ruki, zaki tsaya ki biye mashi kuna hauka?" Ta faɗa cikin ɓacin rai, sannan ta juya wajen Din da ke kallonta ta ce, "You know what? Just know that you are doomed." Tana kaiwa nan ta juya za ta wuce a fusace. Diya ta yi saurin kamo hannunta, sannan ta juya ga Din da ke kallon with his innocent face ta ce, "Ka san wani abu? Wannan da kake gani kawunta kwamandan sojoji ne, babbanta kuma commissioner of police ne. Yanzu haka zuwa za ta yi ta kira su a zo a kama ka a tafi da kai can a kulle, ba za ka ƙara fitowa ba, kuma ba za ka ƙara ganin kaka ba." Bai ce komai ba, but his look said it all. Dan kallon su yake cikin fargaba. Idan aka tafi da kai ba za ka ƙara dawowa ba, kaka ba za ta ƙara ganin ka ba, kai ma ba za ka ƙara ganin ta ba, and za a yi maka horo sosai irin na sojoji. Ta faɗa tana kallon shi. Nan ma bai ce komai ba sai kallon su da yake. "Kana son haka ɗin?" Girgiza kai yayi ba tare da yayi magana ba. "Then kai abin da ya kamata," ta faɗa tana mashi nuni da Zi da ke ta cika tana batsewa. Kumbura fuska yayi sannan ya ce, "I'm sorry, but ke ma nan gaba ki bar yi wa mutane tsawa." "Sai na yi tsawon sai ka hana ni idan kana iyawa," ta faɗa a tsawace. Fuskar shi still a kumbure ya ce, "Oh, I don't like you." "Ni ma ce maka na yi I like you? Kuma ka kaddara na kira sojoji na gama. Su Sumi me za su yi banda dariya? Ba na baki haƙuri ba?" Ya faɗa yana rungume hannu yana hura hanci. "Da ka bani haƙuri sai kuma ka bani sharaɗi har da wani I don't like you? Ni gaya maka aka yi I like you?" Kau da kai kawai yayi yana ci gaba da kumburi. Ruki da ke dariya sosai ta ce, "Ka gani ko? Ka ƙara fusata ta. She will call the police." "But I apologize," ya faɗa cikin kare kanshi. "Yes, and you insult her after that." Wara idanu yayi ya ce, "Insult? Ni ban zage ta ba. I just said I don't like her. To ai kamar insult ne a wajenta." "Okay, I'm sorry, shikenan," ya faɗa yana watsa hannayensa. "Ba shikenan ba," in ji Ruki. "What again?" Ya faɗa cikin ƙosawa. "Idan kana so ta haƙura sai ka yi mata wani abu." "Menene?" In ji Din. "Za ka zama boy ɗinta," in ji Ruki. A tare Zi da Din suka waro idanu suka ce, "Mene?" "Yes, I mean za ka zama yaronta." Kallon juna Zi da Din suka yi sannan suka mai da kallon su a kanta. Ma'ana za ka dinga yin duk abin da ta saka ka ba tare da musu ba har ta huce. Ruki ta faɗa tana wa Zi nuni. Ɓata rai yayi ya ce, "But why? Idan kuma ka fi son ta ɗauki mataki a kai shikenan, but remember sojoji suna da bindigu, gashi kawunta yana son ta sosai, bai ƙaunar a taɓa mashi ita, gashi yana da saurin zuciya, abu kaɗan zai sa a kawo mishi mutum ya harbe shi," in ji Ruki a yanayin tsoratarwa. Pointing ɗin mouth yayi bai ce komai ba. "Ya, kana son a ɗau mataki koko ka yarda da sharaɗinta? Yaushe za ta huce ɗin?" Ya tambaya fuska a kumbure. "Ranar da na huce. Now tell me, are you ready or not?" Ta faɗa tana zaro mashi idanu. Kallon ta yayi sannan ya kau da kai ya ce, "Okay, me ka ce?" In ji Zi. "I said fine," ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya duk da ba wani amo murya ta yi ba. "Hey, watch out, I'm our boss. Kar ka ƙara yi min tsawa," ta faɗa tana nuna shi da yatsa. Dan kau da kai yayi cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "I don't like her." Kalli nan, ya ji ta ce. Hakan ya sa shi ɗagowa ya kalle ta fuska still a turɓune. Nuna logo ɗin jikin rigar ta yi ta ce, "Meye nan?" "Born to rule. I was born to rule everyone. I am a princess, a queen, so watch out." Ta faɗa tana ƙwama shirt ɗinta.
Shi dai bai ce komai ba, sai kallonta da yake a cikin zuciyar shi sai nanata "I don't like her" yake. Mu tafi, ta faɗa masu Ruki, sannan ta juyo ta kalle shi ta nuna shi ta ce, "Anytime I need you zan kira ka, za ka zo ka yi min duk abin da nake so. Hope I'm clear?" Ta faɗa tana jan kunnenta ɗaya alamun gargaɗi. Kau da kai yayi sannan ya kaɗa kai a hankali. "Better," ta faɗa tana wucewa. Su sauran bin bayanta suka yi suna kunshe dariyarsu bayan Nur ta bashi littafin shi da suka fisge. Bin saye da kallo har sai da suka yi nisa sosai, sannan cikin kwala kira ya ce, "Mood Queen!" Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba, sai su Ruki da suka juyo suna kallon shi. "Siket ɗinki ya yage a baya. Duba ki gani," ya faɗa cikin ɗaga murya kasancewar sun yi nisa da shi, don har sai da ya sa hannu ya kare bakin kamar yadda mai kiran sallah ke yi don su ji. Takaici ne ya ƙara ƙume Zi, hakan ya sa bata ko juyo ba ta ƙara gaba tana jin yadda su Sumi ke ta babbaka dariya. Ganin sun wuce ya sa shi ɗaga kafaɗu yana taɓe baki, sannan ya koma ya zauna yana duba lokaci a agogon hannun shi. Guntun tsaki ya ja ganin sun ɓata mishi lokaci sosai. Mai da hankalin shi a littafin hannun shi yana nazari kafin lokacin ɗayan lecture ɗin su yayi. Kallon su ta cike da takaici ta ce, "Wai wannan wani irin wulakanci ne za ku tusa ni a gaba kuna ta babbaka dariya?" Ta faɗa cikin jin haushi. Da ƙyar Diya ta iya tsagaita dariyarta ta ce, "Ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba don he made my day." Ruki ta ce, "Wallahi nima, the guy is so funny. Shi yasa na yi wannan dabarar, ko banza mun sha dariya." Ta ƙarashe cikin dariya. Guntun tsaki Zai ta ja ta ce, "Ni kuma wallahi ban ga abin dariya ba anan. The guy is so annoying, very irritating." Sumi cikin dariya ta ce, "Wai siket ɗinki ya yage. Bai taɓa ganin straight skirt ba ina jin. Haka na nuna alamun bayan hauka akwai ƙauyanci a tattare da shi. Ni am wondering ma yadda aka yi yayi managing har ya shiga university. Wannan ai da kindergarten ya dace," in ji Zi. Asarar kuɗi ko?
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.